Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jami'in Ɗan Sanda, wanda marubuciya Maryam Umar Abdullahi ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a lokacin da muka ɗauko ta mu huɗu ne, tana ihu tana ƙarawa haka muka danne ta a mota muka shaƙa mata abin da ya gusar mata da hankali don gudun kar ta janyo a gane mu. A nan inda kuka kama min a nan muka kai ta shine me. Suka ji muryar shi da wani irin amo wanda ya ƙara kassara 'yar sauran jarumtar da suke da ita. Nan yaron ya ci gaba da cewa, nan muka taru muka cire mata kayan jikinta bayan duk mun yayyaga su wajen cirewar don sam ba mu bi ta a hankali ba. Nan Zayyan ya far mata ya jima sosai kafin ni ma na yi haka ma sauran to shine bayan mun gama muka bar gidan. Sai da yamma muka koma lokacin ta farka mayen ya sake ta. Mun iske sai kuka take yi sosai. Nan ta shiga roƙon mu akan mu yi haƙuri mu rabu da ita. Mu kuma wanda dariya ba abin da muke mata nan muka sake afka mata. Nan fa ta yi ta ƙoƙarin ganin ta ƙwaci kanta amma ta kasa. Wannan ya sa muka rufe ta da duka ko ta ina a haka dai muka sake afka mata. Sai wajen 9 na dare muka bar ta da Zayyan muka nufi gidajenmu. Shi dama ba kullum yake zuwa gida ba, ashe barin da muka yi mishi bai sa ya ƙyale yarinyar ba. Duk da kuwa tana a halin suma haka ya ringa zuwar mata ba ruwan shi da har garin Allah ya waye. Daga nan ne da muka so sai muka tarar ba yadda take kamar matacciya. Nan muka ce mishi za mu ɗauke ta mu mayar da ita inda muka ɗauko ta. To shi ne ya ɗauko wani ƙaton ƙarfe mai kauri da tsatsa. Ya ce zai sa mata a gabanta. Hakan shi zai goge duk wani shaida da za a iya yi ta hanyar binciken likitoci. A gaskiya dukkaninmu mun razana da abin da ya ce kuma mun yi ƙoƙarin hana shi amma ina. Bai yarda ba sai da ya sa mata shi a lokacin ne ta ƙara suma wanda har muka yi zaton ko ta mutu ne. Wannan ya sa muka yanke cewar za mu yi asubancin fita da ita mu je mu jefar mu huta. To. Kamar walƙiya haka ya gan shi a gaban shi da wani irin ƙaton kulki a hannun shi. Wanda sam bai san lokacin da ya ƙaraso kusa da shi ba cikin tsawa mai firgitarwa ya ce me ta yi muku? Menene tsakaninku da ita ne? Ku ba ku da imani ne ko kuwa ba zuciya a ƙirjinku ne ko kuwa ku ba 'ya'yan sunna ba ne iye? Ya ƙarashe maganar tare da kwaɗa mishi wani bahagon mari da kulkin wanda lokaci ɗaya haƙoran shi sama da biyar suka fitar burgu daga bakin shi kafin ya faɗi tim a ƙasa inda jin shi da ganin shi suka ɗauke ɗif. Ido Zayyan ya zaro da shi da ɗayan yaron har ma da yaran shi su Jafar wanda sun daɗe da sanin fushin ogan nasu ba kyau. Zai iya aikata komai in aka kai shi bango. Kafin su gama dawowa hayyacinsu su ma ya rufu a kansu. Bugunsu da dukkan ƙarfin shi yake kamar Allah ya aiko shi. Kafin ka ce me ya yi musu jina-jina wanda lokaci ɗaya su ma ya aika su duniyar suma sannan ya jefar da kulkin ya juya a fusace ya bar ɗakin. Inda Asmu ta janyo ƙofar ta rufe ko a kwalar rigarta don ta ji daɗin abin da ya musu ita mace ce ta san zafin da iyayen yarinyar suka ji. Kan iya fuskanta akan wannan cin zarafin da aka yi wa yarinyarsu. Yana sauka a ɗakin da aka saukar da 'yan matan ya nufa nan ya nemi wata bulakar shi wadda dama ya tanade ta ne a gidan. Nan fa ya ce da wa Allah ya haɗa shi. Haɗa su ya yi waje ɗaya ya shiga jibgarsu kamar me da takaicin yadda suke 'ya'yan musulmai amma sun zubar da darajarsu, sun zubar da ƙimarsu ta yaya mata, sun zubar da ƙimarsu ta 'ya'ya mata. Abin haushi yara ne sosai da ba za su wuce 18 zuwa 20 ba tun ba su je ko ina ba sun ɓata rayuwarsu da tsalle. Sun ɓata rayuwarsu a banza a wofi. Nan su ma ya yi musu jina-jina kafin ya bar su kwance suna nishi sama-sama da ajiyar zuciya. Dan tun suna kukan har suka daina tsabar azabar da suke ji. Sun yi da na sani ya fi a ƙirga suna fatan su kuɓuta daga hannun wannan mugun mutumin a cewar su. Daga nan ya koma ɗayan ɗakin inda ya sa samari biyu da mai gadi su ma dai sai da ya musu lilis.
Har mai gadi kafin ya bar gidan a fusace bayan ya bar yaran shi don ba su tsaro. Bayan kwana 3, zaune yake a katafaren falon shi, waya ce a hannun shi yana dannawa alamar kira, cike da takaici ya jifa da wayar kafin ya buso iskar bakin shi cike da damuwa. Tambaya yake ma kanshi, ina yaron nan ya shiga ne? Yau kwana 6 kenan rabon shi da shi ko a waya. Bayan ya san lafiya lafiya Zayyan ba zai ɗauki wannan lokacin ba tare da ya kira shi ba, ko don ya karɓi kuɗi a hannun shi. Don kuɗi a hannun Zayyan kamar an banka musu wuta suke. Da wuya ya kwana 2 ko 3 bai nemi kuɗi ba, amma shine yanzu har kwana 6 ba shi ba labarin shi. Anya kuwa lafiya? To ko dai baya ƙasar ne? Wata zuciya ta faɗa mishi, da sauri ya girgiza kanshi a fili ya ce a'a, in ma fitar ce ai dole zai ba buƙaci kuɗi a wajena. Yana wannan tunanin mom ta shigo ɗakin cikin kyakkyawar shiga, sai zuba ƙamshi take abinka ga dama mai kyau. Ƙarasowa ta kusa da shi ta zauna ta ce sannu da hutawa Alhaji. Ba tare da ya amsa ba ya ce ko yaron nan ya kira ki? Da wani irin mamaki take kallon sa, ita Zayyan zai kira? Yaushe rabon shi da ya kiran wayarta ko zuwa inda take? Yaron da sai ta yi wata magana ba ta haɗa su ba, bare yanzu da sai dai ta ga girmawar shi wajen uban shi. Ya yi abin da zai yi ya bar gidan, ita kam addu'a kawai take mishi Allah ya shirye da shi ya sa ya gane gaskiya. Cikin halin ko in kula ta ce me zai sa ya kira ni kuwa? Wani abin ne ya faru? Sai da ya harare ta kafin ya ce kwana 6 kenan rabona da shi. Ko a waya ba na samun shi ina ga. Ƙarar wayar shi ce ta dakatar da shi daga maganar da yake yi. Alhaji Bello ne wani abokin kasuwancin shi kuma mahaifin ɗaya daga cikin abokan Zayyan wanda suke iya shegen su tare. Ɗauka ya yi, bayan sun gaisa ne Alhaji Bello ya ce ranka ya daɗe, kwana 2 muna neman Sagir ba mu gan shi ba. Duk inda muke tunani mun neme shi amma shiru, haka ma wayar shi ba ta shiga. Shi yasa na ce bari na kira ka ko suna tare da Zayyan ne. Wata zabura Alhaji Saminu ya ce inna lillahi, tun yaushe rabonka da shi ne? Yau kwana 3 Alhaji. Alhaji Saminu ya furzar da iska ya ce ni ma ina cikin tashin hankali, kwana 6 kenan rabona da Zayyan. Na nemi wayar shi bana samu, amma zan sa a bincika min duk wani waje da suke zuwa, insha Allahu suna tare. Ƙila wani iskancin suke ƙullawa da suka kashe wayoyinsu don su wahalar da mu. Da hakan suka yi sallama. Wasa-wasa sai ga kira daga iyayen sauran yaran wanda dama duk mutanensa ne, inda iyayen 'yan matan suka fara baza cikiyar 'ya'yansu. Hankalin Alhaji Saminu in yayi dubu to ya tashi a wannan karan. Sai yanzu ya fara jin tabbas fa akwai matsala. Dole akwai abin da ke faruwa. Sam bai kawo Hisham a cikin al'amarin ba, a tunanin shi sam ba zai iya yi wa 'ya'yansa komai ba, kuma da suna station da tuni sun sani tunda babu inda ba su da yara a hukumar ta 'yan sanda. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci ya tayar da hankalin kowa, inda aka baza jami'an tsaro ana neman su ido rufe kamar za su tada gari. Hisham yana sane da duk abin da ke faruwa amma ya bakam yana shan kallo. In abin ya burge shi ya yi murmushi. Yanzu muka fara wasan. Sai da aka yi kwana 2 ana neman su ido rufe lungu da saƙo na garin amma ba wani labari. Yau tun safe mom ke jin faɗuwar gaba wadda ta rasa ta mecece. A gaban Zayyan abin yana damunta. Ga ɓatan Zayyan, abin yana damunta sosai, tsakanin ɗa da uwa sai Allah. Alhaji Saminu ma kwana 2 nan zazzafin zazzaɓi ke damun shi, ƙarfin hali ne kawai yake yi, amma tuni rashin yaron nashi ke neman jijjiga zuciyar shi. Yana nan kwance ya ji wayar shi na ƙara wadda ƙarar wayar ya daidai da bugawar zuciyar shi. A hankali ya ɗaga wayar ya karanta a kunnen shi, ya ƙara ta a kunnen shi. Cikin wani irin zafin nama, wani irin ruɗani, wani irin bugawar zuciya, wani irin tsoro suka dirar mishi a lokaci ɗaya. A firgice ya ɗauki makullin motar da suke kusa da shi ya fita daga ɗakin kamar zai tashi sama. Ko takalmi babu a ƙafar shi ya nufi wajen motocin. Hankali tashe ganin yadda ya fita ya sa mun bin bayan shi da sauri. Haka ma Amna nan suka faɗa tasu motar suka bi bayan shi a guje don su ma ganin yanayin shi sun san ba lafiya ba. Tafiyar minti 30 ta kai shi inda aka nemi da ya zo. Haka ma su mom da ke bayan shi. Wajen cike yake da 'yan sanda inda suka zagaye wani waje suna kallo. Da sauri Alhaji Saminu ya fito. Ya kutsa cikin 'yan sandan da sauri ya tayar da kanshi ya kalli saman benen inda suke kallo. Wata uwar ƙara ya saki kafin ya silale ƙasa a sume. Wani munafikin murmushi Hisham da ke kallon shi ya ce, wanzan kenan.
Yayin da Mom da Amna suka zaro ido waje cike da wani irin firgici, inda ƙafafun Mom suka fara wani irin rawa lokaci ɗaya. Tsayuwa ta gagare ta, ai kuwa nan ta zube tana rufe bakinta da hannunta. Idonta tuni suka fara tsiyayar da hawaye. Amna kam tsabar firgicin da take ciki yasa ta koma kamar wata status, ta kasa gaba ta kasa baya. Bakinta a buɗe haka idanunta a waje, sam ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Sai kafe inda ɗan uwanta yake da wani irin kallo take. Zayyan ne a sama yana reto, inda kanshi yake kallon ƙasa, ƙafafun shi kuma ke kallon sama, inda aka ɗaure ƙafar shi ɗaya da igiya. Kallo ɗaya za ka yi mishi kasancewa baya numfashi. Dama mahaifin shi ake jira da hukuma kafin a sauko da shi. Ai kuwa nan wasu daga cikin jami'an suka fara kiciniyar sauko da shi cikin dabara, dan ba su sani ba ko yana raye. Cikin ƙanƙanin lokaci aka sauko da shi, inda a lokacin motar asibiti ta ƙaraso, nan aka kwashe shi aka ɗora a kan gadon marasa lafiya. Aka nufi motar da shi, inda Alhaji Saminu ma aka sanya shi a motar aka nufi asibiti da su don ba su taimakon gaggawa. Mom da Amna kuwa sai motar 'yan sanda suka shiga don bin su asibitin, don a halin da suke ciki ba wanda zai iya tuƙi a cikinsu. Nan aka bar su Hisham da sauran 'yan sanda don ƙara yin ƙwaƙƙwaran bincike a wajen da abin da ya faru. Nan suka kutsa suka shiga gidan, bincike suke sosai duk wani lungu da saƙo da ke cikin gidan. A haka har suka hayo hawa na ƙarshe, inda daga nan ne aka ɗaure Zayyan. Sannan aka sake shi. Suna dudduba ɗakunan ne suka ga sauran samarin biyu kwance ba yadda suke, gaba ɗayansu ba sa cikin hayyacinsu. Nan su ma aka kwashe su aka nufi asibiti da su, daga nan suka ci gaba da binciken ko ina a gidan. Sai dai binciken duniyar nan sun yi, amma sam ba su samu wani abun da zai nuna ga wanda ya yi musu hakan ba. Sam ba wata shaida da suka samu a gidan. Wannan ya sa suka ga bari su tafi kawai, in ya so in yaran suka farka sa ji daga bakinsu. Asibiti. Sosai likitoci suka rufe a kansu, inda ba a ɗau wani lokaci ba Alhaji Saminu ya farka. Dama firgici ne ya haifar mishi da suma. A zabure ya farka yana faman zare ido cikin firgita. Da har lokacin bata sake shi ba ya fara magana, ina ɗana, me ya same shi, wa ya ɗaure shi, inna lillahi, dan Allah ku taimaka min, ina son ɗana. Ba na son wani abu ya same shi. Sambatu yake yi kamar wanda ya zauce. Wani daga cikin likitocin ne ya ce, ka yi haƙuri sa. Ka kwantar da hankalinka, yaronka yana tare da likitoci ana duba shi, in sun fito za ka ji halin da yake ciki. Ka kwantar da hankalinka, dan jininka ya hau, sai dai alhamdulillah da sauƙi. A'a, ba zan iya zama ba, ku taimaka min ku kai ni wajen shi. Na ga halin da yake ciki, please. Duk yadda suka so lallaɓa shi abin ya ci tura, dole suka ƙyale shi ya sauka daga gadon ya fito daga ɗakin. Yana fitowa ya ido huɗu da Mom tana rungume da Amna sai faman share hawaye take. Ba tare da ya ƙara kallon su ba ya juya ya nufi inda aka shiga da Zayyan, bai ƙarasa ba likitan da ke duba Zayyan ya fito. Kallon Alhaji Saminu ya da tausayawa kafin ya ce, mu je ofis Alhaji, za mu yi magana. Cikin yanayin tashin hankalin da yake ciki ya ce, a'a, bari na fara ganin shi tukuna sai na same ka a ofis ɗin. A'a Alhaji, ka zo dai, akwai muhimmiyar maganar da za mu yi, in ya so daga baya sai ka je wajen shi. Ba dan ya so ba ya bi bayan likitan, dan Allah Allah yake ga halin da yaron shi yake ciki. Sai da likitan ya ɗan rubuce-rubuce sannan ya ɗago ya dube shi cikin wani yanayi ya fara magana. Wato sai haƙuri Alhaji. A binciken da muka yi mun gano an kwana 2 zuwa 3 ana ganawa wannan yaron azaba a cikin shi. Duk shatin duka ne, sannan abu mafi firgitarwa shine an yi amfani da abu mai kaifi an yanke mishi mazakutar shi, ma'ana dai yaron Allah ya mishi rasuwa tun awowi 8 da suka wuce. Tun da ya ambaci cewa an cire mishi mazakutar shi, ji da ganin Alhaji Saminu suka ɗauke ɗif. Wani irin bugun zuciya ne haɗi da wani irin firgici wanda ya linka wanda ya ji a ɗazun suka ziyarce shi. Lokaci ɗaya hankalin shi ya gushe kafin numfashin shi ya ɗauke ɗif. Likitan bai ankara ba, gani ya Alhaji Saminu a ƙasa ya faɗo daga saman kujerar da yake. Ai a 60 ya taso yau inda yake, ganin da gaske baya numfashi ne yasa ya kiran ma'aikatan jinya. Na aka kwashe shi aka nufi emergency da shi. Kamun ka suma akan firgici, to wasu sun riga ka. Wallahi ko ni zan iya yanke maka masu aikata fyaɗe irin wannan hukuncin. Cikin tashin hankali Mom da Amna suka miƙe tsaye ganin an fito da shi bayan yanzu ya shiga da kafafun shi. Suna ganin hakan suka san tabbas mai afkuwa ta afku. Da wuya in ba sun rasa shi ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan wani irin tashin hankali ne da wanne za su ji? Sun san tsananin son da Dad ke yi wa Zayyan. Komai zai iya faruwa da shi shi ma. Kuka suke yi sosai, abin tausayi. Sai masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.